Wasu 'yan sane dai sun sace wayar tsohon mataimakin shugaban Najeriya Malam Namadi Sambo a Abuja. An dai gayyaci tsohon mataimakin shugaban ƙasar ne a wajen ƙaddamar da littafi mai ɗauke da tarihin rayuwar Chief Solomon Lar. Shehu Sani, ɗaya daga cikin waɗanda aka gayyata a wajen taron ne, ya sanar da satar wayar a shafinsa na Twitter. Shehu Sanin ya wallafa cewa abin mamaki ne ta yadda waɗansu masu yankan aljihu suka mamar jami'an tsaro a wajen taron suka sace wayar tsohon mataimakin shugaban ƙasa a Abuja. Mutane daban-daban dai na bayyana ra'ayinsu dangane da wannan sata da ke ba mutane mamaki, inda ɗaya daga cikinsu ya wallafa cewa amma dai ba su kyauta ba wallahi, Allah ya shirye su. Wani ma da ya ƙara tofa albarkacin bakin shi ya ce Allah sarki, to sai ka yi haƙuri ka sayi wata. Wani ma ya ƙara cewa wato Najeriya akwai ɓarayi Pro Max. Wani kuwa da ya tofa albarkacin bakinsa tambaya yayi inda yake tambayar cewa ko ina security ɗinsa.